Ni jikina ya sanyi, na tausaya yarinya, yarinya ƙarama ce sosai, duk ya goge mata gidan daɗi. Sai hucin azaba yake, kuma ya ce ba sa buƙatar magani. Idan ya mata tiye zai kira mu. Anya Air Marshal Muhsin mutum ne kuwa? Da wannan suka koma asibiti suka kama aikinsu. Ita kuwa Zuhura bata farka ba, bai tashe ta ba, bai bari an tashe ta ba, kuma bai fita a gidan ba, sai ma kwanciya da ya a gefenta ya zuba mata idanu yana murmushin mugunta. A cikin azabobinsa Hajiya Babba kawai ya haɗa ta da ita take wannan halin kusan 10 hours, amma bakinta ya fi na kowa tsiwa da rashin kunya. Gyara kwanciyarsa ya ce, "Zan yi maganin ki ne." Da wannan ya tashi ya fita falon ya yi lunch. Bayan ya gama ya zauna a falon ya kunna kallo. Kusan few hours da fitarsa ta fara motsa, bakinta ɗauke da salati da kuma sunan ummanta. Azaba na ƙara haɗuwa mata a gidan daɗinta ya yi tsami. Ta fara buɗe idanunta a hankali, kanta na juyawa, tana ganin sama a ƙasa. Ta sake rufe idanunta, abin da ya faru da ita ya dawo mata. Tsananin tsanan MJ na ƙara shigarta. A duniya ta tsani duk mutumin da zai mata aiki da ƙarfi wajen biyan buƙatarsa. A rayuwarta ta bariki bata taɓa haɗuwa da mutumin da ya taɓa yunƙurin gwada mata iko haka ba. Wannan mutumin dole ta yi maganinsa. Buɗe idanunta ta yi ta zuba su akan ɗakin, tana juyawa tana ƙare ma komi kallo. Ta zabura ta miƙe tana jin wata azaba mai haɗe da jiri na shigarta. Ta dafa bango tare da sauke idanunta akan wani ƙaton hotonsa da kakin soja a jikinsa, ya haɗa rai kamar wanda yake jin haushin duniya. Ta isa gaban hoton tana ƙare masa kallo. Ta juya ga ɗayan da ya yi murmushi. Ƙasa an yi shortening sunansa, Air Marshal MJ. Wani haushi ta ji ya kuma kama ta. Hawaye kawo idanunta, ta kai hannu ta daki ƙirjinsa a fili ta ce, "Ka wulaƙanta ni, wallahi ba zan yafe maka ba, kuma baka ci bilis ba. Na rantse da Allah sai na hana ka sake jin daɗin kowace mace a duniya. Sai ka san ka taɓa gidan rina, za ka san ka taɓa 'yar bare barin Maiduguri, sai na nuna maka nonon shuwa na sha, sai ka sunkuya a gwiwanka kana bani haƙuri." Yana tsaye jikin ƙofar yana jin ta, ya ƙare mata kallo, ya sauke numfashi ce, "Idan kin gama cin alwashin ƙarya, ki wanka ki zo ki ci abinci mu ɗaura daga inda muka tsaya. Banza, ƙaramar karuwa kawai." A fusace ta ce, "Kai ne ƙaramin karuwa kuma mugu, kuma na rantse sai na goge maka wannan jin kan naka. Dube shi kamar wani kalar tau." Cafka ya kai mata, ta zille ta shige bayan labule tana cewa, "Eh ɗin na faɗi, ƙaramar karuwa." Zaƙulo ta yi a cikin labulen ya matse ta a bango ya ce, "Ke wai bakinki baya mutuwa ne?" Cikin bala'i ta ce, "Kai ka isa ka kashe bakin mai ruwan zuma? Wallahi baka isa ba, kuma ba zan fasa faɗa maka ba mu." Wani ihu ta saki ta ce, "Allah ya saka min." Sake ƙara ta yi ta ce, "Wayyo Allah, breast ɗina, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajirni fi masibati, zai kashe ni, shikenan na mutu na lalace." Kuka take sosai amma ya ƙi sakin breast ɗin nata, sai ma ƙara matse shi da yake a hannunsa, yana wani murzawa yana cika hannunsa da shi. Sai da ya ji ta fara jan wata irin ajiyar zuciya sannan ya watsar da ita akan kujera ce, "Ki je ki wanka, idan na sake shigowa na ganki haka sai na ci ubanki, banda warin maza babu abin da kike yi." Juyawa ya fice daga ɗakin. Ta samu ta fito ta datse ƙofar tare da zare makullin ta ce, "Baƙin azzalumi, gara ni ma warin maza nake, kai warin bunsuru kake." Ciza lips ɗin sai yi, wato ita gani take ta tsira dan ta kulle ɗakin da yake under control ɗinsa har ta samu damar ce masa baƙin azzalumi kuma mai warin bunsuru. Lallai tsaf zai goge mata hadda. Yau sai ya sake gurje mata gidan daɗinta ya goge shi tsaf. Zama ya a falon sama ya kunna kallo, yana kallon ƙwallo, yana shan kofi, yana kallon ƙofa ko za ta fito. Shiru shiru har kusan awa ta wuce. Ya tashi ya taɓa ƙofar, sai da ya buga sau uku sannan ta ce, "Dalla wai waye ne?" Haɗa muryarsa ya ce, "Ki fito ki ci abinci." Ta ce, "Ba zan ci ba, na ga dai ciki na ne ba naka ba." Tana magana ta ja tsaki ya ciza lips ɗinsa tare da tura hannunsa cikin sumar kansa. Ba rashin kunyar ta ce damuwarsa ba, tsakin da ta ja masa shi ne ya harzuƙa zuciyarsa. Ga mari ga tsaki, laifi kan laifi, lallai wannan yarinyar sai ya sake shiri a kanta. Saurin manta hukunci take. Da wannan ya juya ya shiga ɗaki kusa da wanda Zuhura take ciki, ya janyo bedside locker, ya ɗauko wani remote ya fito ya sauka ƙasa ya kira Alexandra mai masa girki ya ce ya haɗo masa abinci ya kawo masa sama. Da sauri ya shiga kicin ɗin ya haɗa abinci ya bisa da shi sama. Ya tashi ya danna ƙofar remote ta buɗe ya shiga. Tana zaune ta haɗa kai da gwiwa ta ji an buɗe ƙofar, ta miƙe da sauri ya tsaya jikin ƙofar. Alex ya ajiye abincin ya bashi umarnin haɗawa. Ya haɗa komai kamar yadda ya umarce shi. White rice ne, sai miyan kifi da kuma farfesun ƙafar saniya. Sai kwalbar wine da whisky da suke a gefe. Ya kalle shi ya ce, "Zuba lemu." Ya buɗe ya zuba ya bashi umarnin tafiya. Yana tafiya ya fara takawa Ya isa gaban abincin, ya ɗauki wine ɗin ya cilla mata ƙwaya a ciki, ya fara takawa gare ta tana janyewa. Suka riƙa zagaye ɗakin kafin ya cafke ta ya miƙa mata cup ɗin da wine ɗin a ciki, ta fatali da shi ya zube. Ya ɓata masa jiki, ya kalli yadda ta ɓata shi, ya kalle ta tare da fincikan hannunta. Ya ajiye ta a gaban abincin ya ce, "Duk zaki faɗi dalilin yi min wannan iskancin da harshen uwarki. Ki ci abinci na ce," ya faɗi da ƙaraji. Ta ja baya da sauri tana rawar jiki ko kaɗan. Ita bata saba da ana mata tsawa ba, ba ta ƙaunar tsawa, rikicewa take. Ganin ta diririce ya kuma finciko hannunta ya ce, "Idan na miki magana akan abinci zaki ci sa dole, kuma zan canza wa jikinki yanayi wallahi." Cikin tsiwa ta ce, "To wai dole ne? Naga cikina ne kuma na ce ba zan ci ba, haba." Wata mazga ya kai mata da sai da ta zube a wajen, idanunta na ganin duhu-duhu, ya ce, "Tashi ki ci abinci ko na zane ki a ɗakin nan." Kuka ta fashe da shi mai ciwo ta ce, "Ni na ce maka bana ci, yau Alhamis azumi nake." Dariya ta bashi, farar kura ga tsoro ga ban tsoro. Sunkuyawa yayi tana janyewa, ya janyo ƙafarta, rigarta ta janye, sai ga gidan daɗinta a waje. Ya zuba mata idanu yana jin wani irin tashin tsigar jiki. Ya ji Hajiya babbarsa ta yi wata muguwar miƙa. Ya zauna daɓar a wajen, idonsa na rikiɗewa, amma ya dake ya ce, "Ke wace irin 'yar iska ce da kike zama ba pant? Saboda kin ranɗe dole sai kin iskanta mutane? Ai kuwa zan ga uban da zai ƙwace ki a yau a gidan nan tunda kika miƙar min da Hajiya babba." Kallonsa ta yi da sauri ta ce, "Kai ne ka sanya gurin yake ciwo saboda kai mugu ne, kuma wallahi ba zan taɓa yafiya ba." Wine ɗin ya ɗauka ya jefa wasu ƙwayoyi guda biyu a ciki ya riƙa kwankwaɗa har sai da suka narke, sannan ya miƙa mata yana mata wani irin kallo na ƙurilla. Ta kawar da kai, ya shaƙo ta ya danna mata kofin a bakinta, suka riƙa kokawa. Ba ta da wani sauran ƙarfi, ganin za ta jiga ta kanta ta shanye, ya ajiye cup ɗin, ya janyo abinci ya tura mata gaba. Haka tana ci tana kuka, ya biris da ita, ashe dai tana jin yunwa domin cin gaske ta yi wa abincin, sai da ta ƙoshi ta ture. Ya nuna mata bathroom ya ce, "Ki yi brush ki zo ki bani haƙƙina. Wahalar da kanki ne kulle ƙofa a gidan nan, duk under my control suke." Da rarrafe ta kai bakin ƙofa, har yanzu hawaye take mata biris. Ganin ba zai kula ta ba, ta tashi ta shiga bathroom ɗin kawai ta zauna ta kama kuka. Ita kam waɗannan kwanakin su ne masifar rayuwarta. Ta yi da na sanin wannan bahagon mutumin a rayuwarta. Wai me yake nufi da ita ne? Me yasa yake sakalar rayuwarta ne? Ji ta ya buɗe ƙofa, ta miƙe da sauri, ya zuba mata ido yana shan kofi yana ƙare mata kallo yana haɗe yawu. Jifa yayi da cup ɗin, ya ɗauki cocaine a aljihunsa ya ɓalla roban ya danna hancinsa ya shaƙa. Shi ko a jikinsa ma ta daina masa aiki sabida ta bi jikinsa. Ya ɗaga yana bubbuga kansa, ya kuma danna ɗayan hancin ya shaƙa, ya kuma bubbuga kan, ya jingina da bango yana jin kansa ya fara kumbura. Ya mayar aljihunsa ya fara takawa zuwa bathroom ɗin. Ta yi tsalle ta faɗa cikin sink tana cewa, "Tsaya, tsaya don Allah tsaya. Me kake so bawan Allah? Wallahi tallahi bari don Allah, kar ka yi min komai. Allah ba zan iya wannan abun ba. Gidan daɗi na ciwo yake." Faɗuwa ya cikin ruwa cikin wata irin murya ya ce, "Za ki iya, ni mijinki ne, ni ne maciyinki da daɗi. Zuhura, Hajiya babbana ta cika da ruwa, so yake yi miki feshi. Ba ki da kunya." Faɗuwa ya yi jikinta cikin mugun tashin hankali, tunda take ba a taɓa haƙarta a buge ba. Shi kuma haka yake? Ta tambayi kanta tana ɗaga masa kansa daga ƙirjinta. Ya tura hannunsa ya kama lintsima lintsiman breast ɗinta ya matsa ya ce, "Wayyo Allah Hajiya babbana. Zuhura, kominki daɗin taɓawa. Allah na gode maka. God bless you." Ta maƙale saboda azaba. Ya ɗago limsasshun idanunta ya tura bakinsa da yake wani irin ƙamshi da bata san na meye ba ya ɗaura a dokin wuyanta, ya bata wani zazzafan kiss ya ce, "Ash yarinya, an taɓa haƙarki kanki na ƙasa?" Wani yawu ta haɗiye ta ture shi tana ƙara kukanta sauti. Ya ɗaura hannunsa a bakinta cikin maye ya ce, "Wallahi ko zaki mutu sai na ci gidan daɗinki. Zo mu yi gwajin mahaifa Zuhura, zan zungura miki doguwar Hajiya babbana har sai ta fasa ƙwanki ya zama baby." Yana magana yana ɗage mata riga. Wani abu mai ban tsoro ga Zuhura, gaba ɗaya jikinta sai ya weak. Can cikin gidan daɗinta yana wani irin yamutsi da bata taɓa jin irinsa ba. Tsigar jikinta tana tashi. Limshe idanunta ta yi tana jin ya cire mata riga. Gabanta sai faɗuwa yake, ga wani irin baƙar sha'awa da ta game mata jiki gaba ɗaya. Da wani irin yanayi ya ɗaura bakinsa bisa ta yana ɗinsu ɗaya bayan ɗaya. Ya ɗago ya kalle ta, ta kwantar da kanta sama. Ya ɗago kanta ya haɗe bakinsa yana harshenta ta cafke lips ɗinsa. Da sauri ta tallafi kansa Ta nutsa yatsunta cikin sumarsa tana sosa masa nannaɗaɗɗun gashinsa.